Cewa 'yan iskan gari ɗin sai su karkashe su. Idan suka karkashe su sai su ce kun gani ko 'yan shi'a sun karkashe su. An lura? Daga nan sai a yi ta ƙone-ƙone a garin, sai a yi ta faɗace-faɗace a garin, sai a yi ta tashin hankali, a yi ta faɗa, a yi ta rikici, ka rasa me ya sa ma ake yi, ka rasa dalili. To sai a yi ta haka, a yi ta haka, daga nan har zuwa lokacin da za a yi zaɓe. In lokacin zaɓe ya zo sai a ce to kuma gashi Kano ba lafiya, gashi Sokoto ba lafiya, gashi Kaduna ba lafiya, gashi kuma Abuja ma ba lafiya. Saboda haka yanzu dole sai dai a yi amfani da dokar nan da ta ce in ba lafiya ba za a yi zaɓe ba, kuma masu riƙe da gwamnatin su ci gaba da riƙewa illa ma sha Allah. Ka ji abin da suka shirya kenan. Kuma an ka lura da kyau, duk inda ta nuna ba za su ci zaɓe ba a fili, to nan ne suke so su yi wannan abin. Ko ba haka ba? Me yasa ba za su yi? Ko da yake duk ƙasar fa ba inda alamu suka nuna za su ci zaɓe, ko ina ba inda alamu suka nuna za su. Nan dai ta fi bayyana kamar Kano, Kaduna da Sokoto da Abuja, ta bayyana a fili cewa APC ba za ta ci zaɓe ba. Duk wanda yake da alaƙa da Buhari ba zai ci zaɓe ba. Mun basu da 'yan Najeriya, za ku ga abin da muka gaya muku. Ko ka san ko maguɗi ma, maguɗin ba shi kansa ba wurgi yake ba. Ai akwai maguɗin da ba zai maguɗantu ba ma. Ko ba haka ba? To ko maguɗin ma ba za su iya su ci zaɓe ba. To wai amma in aka tada rikici sai a ce 'yan shi'a ne suka tada rikici. Akwai wasu mutane a nan garin da aka dinka da muka samu labari, wai ana 'yan takarkaru ne, sai a je gurin su sai a ce musu to ga takarda ka sa hannu. Sai ce ta me? DSS ne suka yi wannan. Sai a ce ku sa hannu. Sai ya sace ta me? Sai a ce musu ai ku sa hannu cewa idan ba ku ci zaɓe ba ba abin da za ku yi. Sai mutum ya ce musu to ai dama in ba ci zaɓe ba abin da, sai a ce a'a, saboda akwai 'yan shi'a suna nan sun ce idan nasu bai ci zaɓe ba sai dai duniya ta tashi ma gaba ɗaya. Wai 'yan shi'a ne suka faɗi wannan wai. To wai ɗan siyasa ana so wai ɗan takara wai ya sa hannu cewa an wani abu ya faru wai shi ne. Ka gane, da yake su ma 'yan siyasan dai mai wata neman tuwo suke shi isa, amma in ba haka ba ba sai in tashi in lakuce wa shi dan dai ya zai baki ba. In ce ni za ka rena wa hankali? Ya za ka zo ka ce wa mutum ya sa takarda kan tashin hankalin da ba yi ba, wani ya faru shi ne? In ba rami me ya kawo zancen rami? Su suke so su tada tashin hankalin, ko ba haka ba? Wai sai a zo a ce ka sa hannu tashin hankalin da ba a yi ba, wani ya faru kai ne. Saboda an raina maka hankali. Wani kuma yawa sai ya sa hannu ci to yalla ba ta shi ke ka gane. To ni na ba su shawara kan sai na'am, akwai abin da zan yi dajiya da shi cewa muna ɗan samun labari cewa waɗansu suna zuwa gurin waɗansu 'yan siyasa, wai suna neman kuɗi a wurin 'yan siyasan akan cewa wai wai mu muka turo su, wai 'yan uwa ne, wai ba a nan garin ba har da wasu garuruwan. Wannan dole ne mu ambata shi ko muna samun wannan labaran. To muna sanar da cewa duk wanda ya zo gurin wani ɗan siyasa ya ce wai a ba shi kuɗi saboda mu 'yan shi'a za mu zaɓe shi, to ba mu aiko shi ba, kuma ƙarya yake yi, kuma kar ya ba shi. Ka gane aiko? Ba mu muka aiko shi ba kuma ba mu sa shi ba, ba mu aiki kowa ba kuma ba mu sa kowa ba, kuma kai kar ka ba shi. Sai in ka ga dama cewa to ka kai da shi wa oho wannan, amma dai in ma ya zo ya gaya maka to kar ka ba shi. Wannan yana da kyau ƴan uwa su yaɗa wannan saƙon, ko ba haka ba? Ma tura kowa wurin wani wai ya je ya ce masa ya ba shi kuɗi wai ƴan shi'a za su zaɓe shi. Ka gane aiko? Ba haka ba ne wannan al'amarin. Na faɗa ne saboda abin yana ƙaruwa, ko ba haka ba? To wannan shine kamar abin da za mu so mu rufe da shi. Kada a manta cewa wato ainihin mako mai zuwa a Abuja, wato na kafin mako mai zuwa na Abuja, zan so na sake wato ainihin jinjina da kuma a gaisuwa ta musamman ga ɗan uwanmu Shahid Mustapha Ingawa, da yake a Abuja wannan makon an yi muzahara ta musamman wadda aka je ofishin Human Rights Commission aka ba su takardu, kuma wato wanda suka jagoranci wannan muzaharar wanda ake ce musu corpers ne, corpers 'yan masu hidimar ƙasa kenan ko? Shi dama shi Mustapha Ingawa ya kammala digirinsa kuma har ya yi NYSC.
To sai Buhari ya kashe shi. Sai Buhari ya, saboda yana jin haushin shi nasa 'ya'yan sun kasa cin jarrabawa, sun kasa karatu. Yawa. To saboda haka dama shi Buhari ya kashe ɗalibai da daman gaske a cikin 'yan uwa da ma wanda ba 'yan uwa ba. To shi Mustapha wanda ɗan nan garin ne, to ya zama da kan cewa an yi wannan musamman, an yi wannan program saboda tunawa da shi. Babu shakka ba zai gushe daga cikin zukatanmu ba, ba za mu manta da shi ba har abada. Ya yi nasara shi kan babu shakka. Kasan idan mutum ya gama jami'a ya yi NYSC yana sa ran aiki ko? To shi yanzu kaga automatically ya samu wata dama a wato ainihin fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. A gane, maimakon ya zo ya samu aiki a wannan duniyar tamu a dinka bashi albashin 30,000, ko ba haka ba, sai Allah ta'ala ya ce taho nan da Allah ka manta da su. Ka gane, a fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Saboda haka babu shakka daraja ce babba Allah subhanahu wa ta'ala ya masa da ita, ya masa ita. Kuma insha Allah wal azim mu ma muna nan tafi, insha Allah wal insha Allah muna nan tafi. To shine nake faɗa kuma cewa a ƙarshe batun su Malam Kasim, wato ainihin insha Allah wannan makon muna sanar da dukkanin yan uwa a yi ƙoƙari a shiga Abuja, saboda a wannan makon ne kuma za a tuna da shahadar wato ainihin Malam Kasim insha Allah.